Mansur Makeup ya ƙaryata zargin da ake masa na ɗaukar hoton fuskar Maryam Waziri a asibiti.
Ka shiga cikin ɗakin majinyaci, bai san bata san yarinya nan bata san inda kanta yake ba, tana fama da laruran da Allah ya ɗaura mata, ka je ka ɗauko hoto ka zo ka nuna wa duniya halin da take ciki, a ce maka me ka samu me?
To, ni dai asali gaskiya ban je gurin Maryam ba, ba kuma na faɗa ba ne don wani ya yadda ko kuma kar ya yadda.
In Allah ya yadda, in Allah ya yadda, duk abin da kake nema ba za ka same shi ba.
Wallahi tallahi ban san asibitin da Maryam take ba, amma dai
Wallahi azim, duk abin da aka ne kake nema, in dai akan followers ne, ba za ka same shi ba. Kuma wallahi sai mun ɗauki mummunan mataki akan ka, ai mun gane ka.
Kamata a kori Mansur Makeup ne daga masana'antar Kannywood, ko kuma dai a ci shi tara, ko kuma a bashi suspension, saboda yadda ya nuna rashin ƙwarewa, ƙauyanci da kuma rashin sanin ya kamata totally a cikin wannan game da abin da ya faru da Maryam Waziri, wannan ibtila'in da ya faɗa mata, da ya je ya ɗauki hotonta ya zo yana yaɗawa a social media ba tare da ma ita jaruman ta riga ta yi waking up ba, ita mara lafiyan kenan, ta ma sani cewa she wants picture ɗin ta fita haka ko wani abu makamancin haka. Like, ya ce kawai publicizing ɗin abin kamar irin masu tsintan mutane ɗin na a gefen titi, abu ya faru da su, irin ba a san
Dandan dandan dandan, magana ta lafa, amma yanzu ta kuma tasowa. Inda bayan Mansur Makeup ya sha rubdugun zage-zage da baƙaƙen maganganu, to yanzu ya fito ya sa soso da sabulu ya wanke kansa ta tas daga zargin da ake masa na ɗaukar hoton fuskar Maryam Waziri a asibiti da kuma yaɗa hoton a duniya. Labarin hatsarin da Maryam Waziri ta yi ba sabo ba ne, wato wanda suka yi a hanyar Zaria, ita da mijinta da ƙanin mijinta da kuma ɗanta mai suna Muhammad Fadil, wanda a take ƙanin mijin nata mai suna Ibrahim ya riga mu gidan gaskiya, wato ya mutu. Su kuma aka garzaya da su zuwa asibiti, ita da mijinta Tijjani Babangida da kuma ɗanta Muhammad Fadil. Bayan zuwansa asibiti ne kuma da kwana ɗaya sai ɗanta shi ma Muhammad Fadil ya rasu, wanda shi gaba ɗaya bai fi shekara 2 zuwa 3 a duniya ba. A yayin da ita kuma gefen fuskarta ya yi kaca-kaca har sai da aka yi mata tiyata a fuskar tata. To akan wannan ne dai sai aka ga hoton fuskar Maryam Wazirin yana ta yawo a kafafen sadarwa, wanda kuma ko kaɗan ko alama hoton ba shi da kyan gani, saboda yadda fuskarta ta yi a hoton, abin sai dai kawai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a nan ne fa mutane suka fara tunani kan cewa shin wane ne wannan mai ƙarfin halin da zai je asibiti ya ɗauko hoton fuskar Maryam Waziri a yanayin da take ya kuma yaɗa shi a duniya? Shin wannan wanne mara zuciya ne, wanne mara sanin ya kamata ne, wanne kuma mahaukaci ne wanda kwata-kwata bai san abin da ya dace ba? To ana tsaka da wannan tunanin ne dai sai fitacciyar mai wallafe-wallafe a shafin Instagram mai suna Mufida Rashid ta yi wata wallafa mai kama da tonon silili ko kuma fallasa, wanda a cikin wallafar tata kai tsaye ta kama sunan Mansur Makeup, wato dai dan shi ta yi wallafar kuma a kansa ta yi ta. Ga abin da kuma ta rubuta a wallafar. Ba abin da Maryam take buƙata daga gurinmu kamar addu'a, malam mai neman suna, cikin girmamawa ka je ka cire wannan wallafar da ka yi. Wallahi azim wannan hatsarin da Maryam ta yi ya koya min darasi na ba kowa za ki ɗauka ƙawa ba a duniya, duk lalacewa. Mafi akasarinmu kuma kawai jira muke mu nemo tashin hankali da bala'in waninmu mu wallafa a duniya. Mansur Makeup, inda 'yar uwarka ce, ai ba za ka wallafa a duniya ba. Wasu dai ƙwaƙwalwarsu a ɗuwawunsu take, tsabar jahilci. Ta ya za ka zama dabba har ka irin wannan wallafar, har da haɗa hoton fuskarta? Bayan wannan kuma, shi ma fitaccen shafin wallafe-wallafe a Facebook wato Dokin Ƙarfe TV sun yi wallafa makamanciyar irin wannan, ga kuma abin da suka rubuta. Mansur Makeup kenan, wanda ya je har asibitin da Maryam Waziri take jinya, ya ɗauki hoton halin da take ciki ya yaɗa a social media. Shin kuna ganin ya kamata doka ta yi aiki a kansa? Ita ma dai jaruma Hadiza Gabon ta nuna rashin jin daɗinta akan wannan abu da aka yi wa Maryam Waziri, inda ta yi wallafa akan shafinta na Instagram, ta ba wa mutane shawara kan cewa idan suna da mara lafiya a asibiti, musamman wanda yake cikin yanayi na musamman, wato mara lafiya sosai. Gabon ta ce, kar ku bar 'yan uwa da abokai su dinga shiga ɗakin da yake kwance, domin kuwa irinsu ne dai mutanen da suke ɗaukar hoton mara lafiya su yaɗa a duniya.
Wanda a ƙasan wallafar Gabon ita ma Aisha Tsamiya ta goyi bayan maganar Gabon ɗin 100%. To Mansur Makeup dai ya shiga bakin duniya akan wannan magana, domin kuwa zagin da yake sha daga gurin mutane ya wuce misali, wanda hakan ya sa daga ƙarshe ya fito ya yi magana, ya kuma bayyana wa duniya cewa duk abin da ake zarginsa da aikatawa ba gaskiya ba ne, domin shi hasali ma bai ma san asibitin da aka kwantar da Maryam Waziri ba, ballantana a ce ya je har ya ɗauki hotonta ya kuma wallafa a duniya.
Alhamdulillah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so in yi magana ne akan abubuwan da ake daga blogger suna ta yadawa akan wai na je asibiti gurin Maryam Waziri, na yi mata bidiyo, na yi mata hoto, kuma na yi posting a social media page ina. Asali ba so in yi magana ba, to amma mutane suna ta kira, wasu su ce kaza kamata in yi magana, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. To fine, ban yi magana, amma dai bari in yi magana saboda akwai waɗanda gaskiya na ganin girman sosai. So shi yasa na ce bari in ɗan yi tsokaci akan abin. To ni dai asali gaskiya ban je gurin Maryam ba, ba kuma na faɗa ba ne don wani ya yadda ko kuma kar ya yadda. Wallahi tallahi ban san asibitin da Maryam take ba, amma dai ina tare da 'yan uwan mijinta. A yanzu haka in na fita na bar gida, zan haɗa ɗan uwan mijinta, ko kuma in ce 'yan uwan shi, ban san iyakarsu, wanda nake tare da su ko da yaushe ba, tun daga safe har yamma ko dare ma ina tare da su. So sun san ku shiga da fice na komai. So wannan accident din ma tun kafin kowa ya sani, wallahi na sani, saboda ni ina tare da makusantan shi sosai. Dan ko a jiya da dare mun yi magana da wani dan uwan shi, ya ce Maryam ma masha Allah jiki ya fara samuwa, dan jiya har ta zauna ma da kanta. So alhamdulillah, kuma fuskanta ya fara cikewa, alhamdulillah. To wallahi jama'a, kamar yadda ake maso in yi magana, to gashi na yi magana. Wallahi ban je na ɗauke ta hoto ba, ba ni na ɗauke ta hoto ba. Kamar yadda ake faɗa na ɗauke ta hoto na yaɗa, wallahi ban ɗauka ba, ba ni na ɗauka ba, kuma ba ma je asibitin ba. Amma dai duk wani abu da yake faruwa a asibitin ina sani gaskiya, saboda ko da yaushe ina tare da yan uwanta. Su waɗanda kuma suka yi bloggers da suka yi ta posting suna cewa na je na yi waye, na yi waye, wasu suna zagi, masu comment, wasu ba sani ba suke zagi, ba damuwa akan wanda ba sani ba. Ko ma mutum ya sani ya posting, na yafe masa. Allah ya yafe mana baki ɗaya, Allah ya yafe mana. Amma duk wanda ya faɗi wani abu albarkacin bakin shi, ko ya zage ni, ko ya posting ya ce na ce ban ce ba, bala na yafe masa har abada insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya yafe mana, Allah ya mana ƙarshe mai kyau, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ita kuma Maryam, Allah ya bata lafiya, mijinta Allah ya ba su lafiya, wanda shi kuma ɗansu Allah ya sa mai ceto ne a ranar alkiyama. Shi kuma kanin mijin da ya rasu, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya albarkaci zuriyar shi, Allah ya sa mu dace mu ma, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya yafe mana kurakuran mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.